تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
جزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a, wanda zai zama ranar nawa? Ranar huɗu ko biyar? Ranar huɗu?
Biyar.
5 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na 1447. Wancan gida yau 22 kenan ga lissafin biyar, shekara 2026 daidai. Madadin tafsirin Alkur'ani da ya kamata mu kammale aya ta biyu na cikin suratul Mulk, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Akwai ibada da ke gaban mu a yanzu. Na farko, shigan mu kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Na biyu, abin da ya shafi lahiya. To wannan ya sanya na sa Abdulmanan ya zo ya ɗan ce mana wani abu na mintunan da su wuce mintuna 45 ko zuwa 50 ba, insha Allah ƙoƙari. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da shi da faɗin abin da ya dace, ya ba mu ikon fahimtar abin, kuma ya ba mu ikon sanya shi a cikin aiki. Allah ya taimake mu. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi.
Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa da amincewarsa ya ƙaddare haɗuwarmu a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 5 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda yake daidai da 22 ga watan biyar, shekara ta 2026 miladiya.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a nan Masjidu Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala da ke nan unguwar Buhari Kwatas a nan cikin garin Bauchi, domin gabatar da nasiha akan abin da muke fuskanta na wannan ibada mai albarka, ibadar lahiya, da kuma kwanakin nan da muke ciki masu albarka, wato kwanakin watan Zulhijja, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. A 'yan uwa musulmai, babu shakka waɗannan kwanaki da muke ciki kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama sha'aninsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar waɗannan kwanakin akan sauran kwanakin duniya, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa afdalu ayyami duniya ayyamul ashr, mafi falalan kwanakin duniya. Idan kana so ka ga kwanaki ko yininnuka masu daraja masu falala, to babu kamar kwanaki 10 nan na farkon watan Zulhijja. Duk wani wuni da zai zama mai falala, to darajar wunin da falalan wunin yana bayan kwanaki 10 farkon Zulhijja. Inda misali, kamar yadda yau take Juma'a, rana ce mai daraja, wuni ne mai falala, wuni ne mai daraja. To abin da za mu fahimta a wannan hadisin shine Juma'a waccan da ta wuce kafin shigowanmu wannan kwanaki na 10 farkon Zulhijja, wajen falala da daraja ba ta kai wannan juma'an da take cikin wannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja ba. Yasa ya ce afdalu ayyamin duniya, mafi falalan kwanakin duniya gaba ɗaya su ne ayyamul ashir, waɗannan kwanakin masu daraja, waɗannan kwanaki masu falala. Waɗannan kwanakin kwanaki ne da Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ganin damansa ya yi rantsuwa da su a cikin Alƙur'ani, saboda shi Allah Maɗaukakin sarki yana da damar ya rantse da abin da ya ga dama cikin halittarsa. Amma ɗan adam a matsayinka na bawan Allah, to kai baka da daman ka rantse da wani abu in ba Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da waɗannan kwanakin, ya ce wal fajiri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal fajr. Allah ya ce na rantse da alfijir. Wannan alfijir ɗin malaman tafsiri sun tabbatar da cewa shine wayewan garin ranar babban sallah. Allah ya ce wala yalin ashiri, na rantse da wasu kwanaki guda 10. Al'imamu Ibnu Kathirin, Allah ya mishi rahama, a cikin tafsirinsa ya kawo maganar Abdullahi Ibnu Abbasin, Allah shi kare da a gare shi, ya ce ma'anan layalin ashir shine al'ayyamul ashir, kwanaki guda 10 nan. Allah ya ce na rantse da waɗannan kwanaki guda 10. To duk abin da Allah ya yi rantsuwa da shi, yakan rantse da shi ne don ya nuna mana muhimmancinsa. Allah yana rantsuwa da abin da zai rantse da shi ne don ya nuna mana muhimmancinsa. To abin da ya kamata mu ɗan yi matashiya a kai kafin mu ga falalan kwanakin shine muhimmancin lokaci da kuma dama a rayuwar ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Akwai wasu ni'imomi guda biyu waɗanda da yawan mutane ana dukan hancinsu akan wannan ni'imomin. Menene ma'anan algabnu? Shine dukan hanci, shine ka ba da farashi mai tsada a baka abin da bai kai farashin abin da ka bayar ba, shine an bugi hancin ka kenan. To wasu ni'imomi ne ake dukan hancin mutane akai? Sai manzo Allah ya ce lokaci da lafiya. Waɗannan abu guda biyun Mana shine galibi mutane suna asarar da su akan abin da farashinsu bai kai farashin waɗannan abubuwan ba. Sai ranar alkiyama in an bayyana gaban Allah sai gane ashe abin da ya karar da lokacinsa a kai bai kai tsadan lokacin ba, ashe abin da ya karar da lafiyar nan tasa a kai bai kai tsadan lafiyar tashi ba. Da kaga an bugi hancinsa kenan, ya ba da lokacinsa da lafiyarsa, ya samu abin da bai kai farashin abin da ya bayar ba. Saboda haka lallai ina mai jan hankalinmu da mu gane cewa ita rayuwa dama ce, kuma wannan damar duk yadda ta yi tsayi Allah zai karɓe ta, duk yadda ta yi daɗi za ta ƙare, za ta zo ƙarshe. So shi bawa mumini duk sanda aka ce ga wata dama nan ta ya roƙi, wato ya ƙara samun kusanci zuwa ga Allah, to baya sakaci, baya wasa da wannan damar, baya sakaci, baya wasa da wannan damar. Domin Allah ya baka damar yin aikin da za ka samu kusanci zuwa gare shi, wannan babban al'amari ne, babban abu ne. Akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama ba ɗaya ba ba biyu ba na su samu damar kusanci zuwa gare shi, amma ba su yi amfani da damar ba. Allah sai ya fushi da su. Kamar yadda Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya mishi rahama, yake faɗi cewa na daga cikin uquba mafi girma da Allah kan yi ma bawa idan ya ba shi dama na ya samu kusanci zuwa gare shi, na ya yi mishi biyayya, sai ya ƙi ya kusance shi, ya ƙi ya yi mishi biyayya, to Allah ya tashi mishi uquba sai ya maimaita masa lokacin, amma sai ya hana shi ribatan lokacin. Wannan nauyin jikin da zaka samu akan ibada, wanda watakila da ka samu damar da zaka yi ibada da kazar-kazar amma baka yi ba, to wannan nauyin jikin da ka samu hukuba ce akan rashin amfani da wancan damar da ka yi. Abun tsoro shine tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a fita jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ƙi fita ɗaya biyu ɗaya biyu, Allah sai musu uquba, kamar da Allah yake faɗi a suratul Tauba, yace walau aradul khuruj la a'addu lahu 'udda.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بآسهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
لو خرجوا
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau aradul khuruja, waɗannan mutanen da suke cewa ai ba mu san yaƙi za a je yi ba, ba mu san kaza kaza ba, Allah ya ce inda sun yi nufin fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la a'addu lahu udda, da sun yi shiri, da sun kintsa. Sai Allah ya ce walakin, sai dai abin da ya faru shine karihallahum bi'athahum, Allah shi ya kyamaci zaburar da su wajen fita yaƙin, saboda a baya an ba su damar zuwa yaƙin sun ƙi. Allah ya ce to wannan karon Allah sai ya ƙi zaburar da su, fa sabbatahum, daga sai ya nauyaye jikinsu, ya nauyaye zukatansu, ya toshe zukatansu da gangan jikinsu kada su fita yaƙi tare da manzansa. Waƙila qu'udu ma alqa'idin, aka ce ku zauna tare da masu zama a gida. Allah ya ce kaga waɗannan mutanen saboda lalacewarsu ta kai lalacewa, Allah ya yi fushi da su, baya so ma ya gansu a wajen aikin addininsa. Ya ce lau kharaju fikum, inda sun fita cikin ku, sun fita tare da ku, sun bi ku yaƙin ma zadukum illa khabala, ba abin da za su kada muku sai halaka da taɓewa. Saboda Allah ya yi fushi da su, Allah baya son a yi nasara da addininsa ya yi nasara sanadiyarsu. Da haka sanadiyarsu ma in sun fita Allah na iya ba kafirai dama a kanku. Saboda haka Ashe in Allah ya ba ma mutum daman ya mori wannan damar ta hanyar ibada da samun kusanci zuwa ga Allah, kada ya yi sakaci. In ya yi sakaci, Allah yana fushi da shi. Allah sai fushi da kai. Saboda haka dama ce Allah ya ba mu, jama'a, mu tashi wajen ribatar, wajen moran wannan daman da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Dama ce. Kullum abin da yake yawan jan hankalinmu a kai, in ka samu damar da za ka ƙara aikin alheri a rayuwarka, ka yi ƙoƙari kada wannan damar ta wuce. Domin na farko, ka san ita mutuwa dole ne, ba makawa, ko kana so ko ba ka so za ka mutu, ko da daɗi ko ba daɗi za ka mutu. Idan ka tafi kuma, ba abin da zai tseratar da kai in ba ayyukanka ba. Aikin da ka tafi da shi shine gatanka, aikin da ka tafi da shi. To abin da za ka ɗauka shine, kowa ya yi makansa lissafi a nan. Wataƙila a nan akwai wanda mahaifinsa ya rasu, akwai wanda mahaifiyarsa ta rasu, akwai wanda matarsa ta rasu, akwai wanda ‘yan uwansa sun rasu, abokansa sun rasu. Tsakaninka da Allah, tun daga ranar da wani naka ya rasu na kusa da kai, tun daga iyaye har ‘yan uwa makusanta da abokai, waye za ka taɓa tunawa a rayuwarka cewa ka taɓa zama kai good one hour, awa ɗaya cikakke zallan shi kake ma addu'a Allah ya gafarta masa? Waye ne? Kaga wannan hisabi ne da kowa zai makan shi. To abin da zaka gane shine, kai ma fa yadda baka samu lokacin ka yi ma wanda suka gabace ka addu'an awa ɗaya ba, kai ma bayan ka tafi wanda za su biyo bayan ka ba za su samu dama da lokacin su maka addu'a awa ɗaya ba. Ashe in kana da hankali, kana da tunani, tunda ka gane kai ma wanda ya tafi baka mishi wannan gatar ba, ashe abin da ya kamata ka yi shine, me ake nema a can din, sai ka tattali kayanka ka tafi da shi, sai ka tattali kayan ka tafi da shi. Amma daga ran da ka mutu, to daga ranar ayyukanka su ne za su amfane ka. Waɗanda suka kabari a bayan ƙasa, ‘yan uwanka, masoyanka, iyalanka da waye ɗinka, duk jimamin mutuwan da za su yi da duk baƙin cikin ka mutu da za su yi, ka ba su kwana 10. Mai zuhudu ya ce, watan sanar ahibbatu ba'da ashirin wa qad silna izaman baliyatin. Muna can mun zama kasusuwa, mun diddige, mun zama ƙasa, kafin kwana 10 kuma duk masoyan sun manta da mu. Ka ba su kwana 10, kowa ya manta da kai. Wanda suke zaman karɓar ta'aziyya, ba su kwana 10, kowa ya watsi. Duk wanda ya rufe shagonsa, ka ba shi kwana 10, kowa ya koma shagon shi. Duk mai kuka, ka ba su kwana 10, kowa ya gama kuka. Duk wanda ya shiga jimami, ba shi kwana 10, duk jimamin ya ƙare. An koma raha, an koma fara'a, an koma dariya da wasa kamar yadda ake a da. Ba mamaki wani naka ne, wani mahaifinka ne, wani ɗanka ne, wani wane ne naka, za ka mutu. Mai yiwuwa daren da ka mutu, haka matan shi za ta kwana tana dannan shi, tana ba shi haƙuri, ya yi haƙuri. Amma bayan kwana 10 kuma zai kwanta da ita, ya manta da kai kenan. Abin da ya rage shi ne yanzu kai mai ka tafi da shi. To saboda haka ina so wannan ya zama mana matashiya akan mu zabura wajen yin aiki, kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. In Allah ya ce ku yi, ku yi. In ya ce ku bari, ku bari. Wal tanzur nafsun ma qaddamat liqadin. Kowane rai ya tsaya ya yi tunani ya ga me ya tanadar don gobe. Goben nan fa ba gobe Asabar ko Lahadi ba, gobe nan da zaka mutu, gobe nan da za a tashi alkiyama. Wattaqullah, Allah ya ce ku faji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malu, lallai Allah masani ne dangane da duk abin da kuke aikatawa. Haka kowa ya duba ya ga me ya tattala, me yayi tanadi Dan tafiyan da in ya tafi ba zai dawo ba. ‘Yan uwa masu albarka, ba mamaki hala waɗannan kwanakin da za mu gani na goman farkon Zulhijja, mai yiwa na bana shine na ƙarshe na ko shine na ƙarshen ka, ba mamaki. Ba kuma abun mamaki ba ne din ka mutu kafin baɗi, don wani ya mutu bare yana nan kafin bana ya mutu. So ba abun mamaki ba ne bana kana nan kafin baɗi kuma Allah ya karɓe ka, abun mamaki ba ne. Don niyyan da kake da shi na aikin alheri ba shi zai hana ka mutuwa ba, domin akwai waɗanda sun yi shiri, sun yi kintsi, sun yi burin in Allah ya kawo su waɗannan kwanakin aikin alheri gadan-gadan, amma Allah cikin ƙaddarawansa ba don ka fi su ba, ba don sun yi ma Allah laifi ba, Allah ya ce mala'ikan mutuwa je ka ɗauko su, kuma ya ɗauke su sun tafi. Wani yanzu haka ya sai ragon lahiyansa, amma kuma yanzu haka yana cin kabari bayan kuma ya sai ragon lahiya. Daga ashe Allah ya kaddara iyalansa ne za su ci ragon ba shi ba, banda shi a ciki. Saboda haka mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Jama'a, wayannan kwanakin ya tabbata cikin hadisi wadda al-Imam al-Bukhari ya fi da hadisin daga sahabi Abdullahi ibn Abbas, Allah shi kare da a gare shi, da kuma ruwayar Abdullahi dan Umar, Allah shi kara musu yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki waɗanda ayyukan alheri suke zama abun so a wajen Allah, Allah yake ƙauna, yake so ya ga an aikata ayyukan alheri a cikinsu sama da waɗannan kwanaki guda 10 masu albarka. Duk wani kwanakin da ka sani, to Allah ya fi son a aikata ayyukan alheri a cikin kwanakin nan guda 10 na farkon watan Zulhijja. Daka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa'akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. A cikin waɗannan kwanakin ku yawaita kabbarori, ku yawaita hamdala, tahmidi, ku yawaita faɗin la ilaha illallah, ku yawaita maimaita waɗannan kalmomin masu albarka a cikin waɗannan kwanakin. Ku yawaita faɗin la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Saboda haka annabi ya ce babu wasu kwanaki da Allah yake son a yawaita aikin alheri a cikinsu kamar waɗannan kwanakin. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah? Suka ce, ya manzon Allah, ko da jihadi don daga kalmar Allah bai kai darajar aikin alheri a cikin waɗannan kwanakin ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi wajen daga kalmar Allah bai kai waɗannan kwanakin ba. Sai ce, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min zalika bi shay. Sai dai mutumin da ya tashi fita jihadin, ya tafi da ransa, ya fita da dukiyarsa, ya je aka kashe shi, ran bai dawo ba, dukiyar ma ta kare tas a wajen yaki, shine wanda darajarsa da matsayinsa zai kai daraja da matsayin waɗanda suka yi aiki a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Kaga ashe falalan sun ba ɗan kaɗan bane, falalan nasu mai yawa ne. To malamai suna cewa waɗannan kwanakin, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ya mishi rahama, aka yi mishi tambaya akan da kwanaki 10 ƙarshen Ramadan da kwanaki 10 farkon Zulhijja, a daraja da falala wanne ne a gaba? Tunda duka kwanaki ne masu daraja, 10 ƙarshen Ramadan da 10 farkon Zulhijja. Sai ce to idan ana maganar dare daga faduwar rana zuwa fitowar alfijir, to 10 ƙarshen Ramadan shine gaba, saboda dama abin da ake fafutuka a 10 ƙarshen Ramadan din a cikin dare yake, shine Lailatul Qadr. Idan ana maganan wuni kuma, daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, to 10 farkon Zulhijja ya fi falala, saboda duk abin da ake yi, dalilan da suka ba ma 10 farkon Zulhijjan daraja da falala suna cikin wuni ne, suna cikin wuni. Daga ciki mafi girma a cikin waɗannan kwanakin Ranakun aikin hajji suke. Na farko, yawmut tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja, ranar da wato alhazai suke shiri da kintsi domin tafiya zuwa ga tsayuwan Arafa a ranar 9 ga wata. A wannan ranar alhazai suke tashi daga garin Makka su tafi zuwa Mina domin shirye-shiryen tsayuwan Arafa a ranar 8 ga wata. Sannan kuma a cikin wannan kwanakin ake samun ranar 9 ga wata, wanda ranar shine kuma mafi falala cikin kwanakin. Duk da falalan goman farkon, to mafi falala ciki kuma shine watan ranar Arafa, ranar 9 ga wata, wanda a ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisi, ya ce ma min yaumin akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nari min yaumi Arafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wuni da Allah yake yawan 'yanta bayinsa, yake zunzurutun 'yanta bayinsa daga wuta kamar wurin Arafa. Duk yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu bayanin cewa a cikin Ramadan duk dare Allah yana yanta bayi daga wuta zuwa aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ran da Allah ke bonanzan aljanna, babu ran da Allah ke giveaway na aljanna, aljanna kyauta irin wurin Arafa. Wurin Arafa a ɗauko list a ce da wane an sa shi cikin 'yan wuta, yanzu an fasa ya dawo ɗan aljanna, wane da ɗan wuta ne yanzu an canza shi ya koma ɗan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu kamar wurin Arafa, babu kamar wurin Arafa. Sannan akwai hadisin Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah yubahi bi ahli arafati ahli sama. Ranar Arafa Allah yakan wato nuna ma waɗanda suke sama, ya ce ku zo ku ga bayina suna tsayuwan Arafa. Allah yana mubahati, yana ku zo ku gani. Ma'ana Allah yakan kaman tara mala'ikunsa ya ce ku leko ku ga yadda bayina suka zo, sun zo min ja'uni shu'than ghubran min kulli fajjin, sun zo min sun yi kura, sun yi kututu, kowa ya sauke matsayinsa, duk wani mai daraja a garinsu darajar ta sauka, yanzu ya dawo ɗaya da kowa ta kowane ɓangare na duniya, gashi nan sun zo sun haɗu. Ishhadu anni qad ghafartu lahu, ku shaida cewa duk wanda yake nan wajen na gafarta masa, duk wanda yake nan ku shaida na gafarta mishi. Ai shi yasa kaga duk wanda Allah ya bashi daman zuwa aikin hajji, to dama ce da bai kamata yi wasa da ita ba. Domin galibi zaka ga mutane, mutum zai Allah zai bashi dama ya kashe maƙuƙun kuɗi, ya biya kuɗin jirgi ya tafi aikin hajji, amma bai san ma me zai je a can ba. Sai ya isa can tukunna, duk motsi ɗaya tukunna sai ce to bari in bugo waya gida in tambaya me dan yi a nan. To abin da ya kamata duk wanda Allah ya bashi dama ya gane shine, yanzu zaka samu duk shekara sai a ce maka an lissafa waɗanda suka je aikin hajji gaba ɗaya mutum miliyan 4 ko mutum miliyan 5. To ka auna yanzu, ka kaddara waɗanda za su je aikin hajjin nan a zallan cikin garin Bauchi aka ce za a cire mutum miliyan 5 da za su tafi aikin hajji. Ai ya kamata wanda ya samu kansa a ciki ya yi godiya ma Allah ya kuma yi shiri don kada ya rasa wannan daman da ya samu. A ce zallan cikin 'yan jihar Bauchi kadai za a zaɓi mutum miliyan 5 su tafi aikin hajji. Kaga ai ya kamata a ce wanda ya samu dama ya kamata ya yi godiya ma Allah ya kuma dage ya yi iya abin da zai yi, kada ya zama na zuwan banza. Idan manzo Allah ya faɗa ya ce alhajjul mabrur, kaga sifa wal mawsuf ne, ba zallan aikin hajjin ba, kubutaccen aikin hajji, lafiyayyen aikin hajji, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, bai da sakamako in ba gidan aljanna ba. To me yiwa wani zai damu ya ce to ai ni ban samu damar zuwa aikin hajji ba. To shi ma wanda bai je aikin hajji ba ba a bar shi a baya ba. Allah ya gafarta ma Sheikh Muhammad Salihul Uthaymin, ya ce duk abin da Allah ya ba wa mahajjata sai da ya kasa da mazauna gida su ma. Ya ce Allah ya shar'anta wa mahajjata yin talbiya Sai kuma ya shar'anta wa mazauna gida yin kabbara. Mahajjata ka ce su yi talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, zuwa ƙarshe. Su kuma mazauna gida sai aka ce su yi kabbar bari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mahajjata an shar'anta musu tsayuwan Arafa, su kuma mazauna gida sai aka ce ku yi azumin Arafa. Mahajjata Allah ya shar'anta musu yin hadaya, su kuma mazauna gida sai aka shar'anta musu lahiya. Kaga duk abin da aka ba wa mahajjata ya aka ba wa mazauna gida. Da ƙarshe sai Sheikh Uthaymeen ya ce subhana man akramana wa akramahu, tsarki ya tabbata ga Allah da ya karrama mahajjata ya karrama mazauna gida. Saboda haka duk abin da aka ba wa mahajjata an ba wa mazaunin gida irinsa. Kamata yi ya dage ya tashi wajen ribatansu. To a cikin waɗannan kwanakin akwai abubuwan da ake so mu kula da su. Abu na farko shine mu ɗauko wancan hadisin Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisul Qudsi, wanda Allah ke cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai taɓa neman kusanci zuwa gare ni da wani abu mafi soyuwa gare ni ba kamar ya kusance ni da abin da na fallanta masa. Daka mafi falalan abin da bawa zai yi a cikin waɗannan kwanakin shine sauke farillai da wajiban da Allah ya ɗaura masa. Mafi falala a ciki sallolin farilla a cikin jami'i. Mafi girma abin da mutum zai yi kenan, kula da sallolin farillansa guda biyar a cikin jami'i. Iƙama kar ta wuce shi, ballantana mai sallah a bakin shago ko mai sallah a ƙofar gida ko mai sallah a cikin gida ko wani abu mai kama da haka. Na biyu sai ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar na filfili har sai na kaunace shi. Kaga kenan bayan kayi farillai to sai ka kara da me? Sai kara da nafila. To nafilfilin nan kuma mafi falala a cikinsu shine zikiri da ambaton Allah. Afdalu zikir kuma shine qira'atul Qur'an. Mafi falalan zikiri shine karatun Alqur'ani. Shine karatun Alqur'ani. Sannan da yawan kabbarorin da aka shar'anta mana, kamar yadda koda a wajen waɗannan kwanakin Allah ya umarce mu da mu yawaita ambaton Allah, ambato mai yawa. Da in ka duba kaf Alƙur'ani ba wata ibada da Allah ya ce a yi ta da yawa in ba zikiri ba. In sallah ba a ce ku yi sallah da yawa ba, saboda akwai adadin da aka kayyade. Amma zikiri in ba inda aka kayyade adadi ba, an ce ka yi da yawa. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Huwa alladhi yusalli alaykum.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Na'am. Wa kana bil mu'minina rahim.
وإن وكان بالمؤمنين رحيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uzkurullaha dhikran kathira. Allah ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku yi zikiri zikiri mai yawa, wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ku tsarkake Allah safiya da maraice, ku yi zikiri, ku ambaci Allah ambato mai tarin yawa, ku yi zikiri zikiri mai yawa, sannan ku tsarkake Allah safiya da maraice. Daga cikin abin da ake so a yawaita a wannan kwanakin shine yawan kabbarori da yawan maimaita su bisa sigar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar kabira, Walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ana son a dinga ɗaga murya lokacin da ake yin su. Kana tafiya a cikin unguwa ka dinga ɗaga murya don tunatar da waɗanda suka gafala. Ko da kuwa mutane za a ce jibi wani ɗan na iya, saboda a san yanayi ya rage nasu, kai ka san me yasa kai. Abdullahi bin Umar da shi da sahabi Abu Huraira, Allah shi kara musu yadda, ya tabbata cewa cikin waɗannan kwanakin suna shiga kasuwa, suna bin layi layi daga farkon wannan layin zuwa ƙarshe, su ɗauka daga can zuwa ƙarshe, suna maimaita waɗannan kabbarorin domin su tunatar da waɗanda suka manta, su an karar da waɗanda suka gafala. Saboda ka ba laifi kai ba, ba laifi ba ne. Sannan daga ciki abu mafi girma a wunin Arafa da ake so a yi shine azumi. Azumi ya zo a cikin hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wallati ba'da. Duk wanda ya azumin wunin Arafa, to ina fatar Allah zai yafe masa zunubin shekarar da ta gabata da shekara mai zuwa. Daka azumin wunin Arafa in mutum ya yi, to yana da garaɓasa na yafewar zunubai na shekara 2. Shekara 2 dindi Allah zai yafe maka su. Ka kaddara yanzu a ce maka ga wani aiki nan in kai na wuni ɗaya kawai da ka yi, sakamakon aikin naira miliyan 2. Ya kake ganin yadda za a yi wajen layin samun wannan aikin? Ai ba da a yi wasa ba ko? Da gaggawa ga mutane, kowa yana fatan ya samu. To ballantana kuma gafara a ce an yafe maka na shekara 2. Lallai ba ƙaramin falala wannan azumin yake da shi ba. Bai kamata kuma musulmi ya yi wasa da wannan azumin ba. Akwai waɗanda suke da aƙidar kore hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suna kore wannan hadisin. Akwai wanda yake cewa wai son banzan mutane ne yayyawa, a ce kai azumin wuni ɗaya ya fi ma zunubin shekara 2, wai son banza yayyawa. Saboda haka tunda hadisi ya zo sai kore shi. To kaga ashe duk wanda zai kore hadisai ya kore hadisin azumin Arafa, to abin da ya kamata ya kore shine ya hada da sallan idi. In kuma ya je masallacin idi, to ya kawo ayan sallan idi. Duk wanda ya ce shi da Qur'ani zalla yake addini, to inda ya je sallan idi to ya kawo ayan sallan idi. Ina ayan sallan idi take? Tunda mai lissafin ya ce adadin sallolin da ake a wuni raka'a 17, saboda adadin ayoyin da suka ce a yi sallah ayoyi ne guda 17, to ƙarin raka'a biyu da ake samu na sallan idi su kuma ina ayoyinsu? Sannan a cikin wunin kamar yau Juma'a, ai sallan azhar raka'a biyu muka yi Juma'a, saboda haka sallan yau kaga ta dawo raka'a 15 kenan. To sauran biyun su kuma ya akai da su? Saboda haka hadisan manzo Allah ne ingantattu suka tabbatar da wannan. Kuma abin da ya kamata mu gane shi fa Allah wasi'ul maghfiratin, Allah mai yalwan gafara ne. Baka yi ba ma Allah yana gafarta maka, baka yi ba Allah yana yafe maka. Ga hadisi sahihi a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ne ya karar da shekarunsa wajen ayyukan asha. Lokacin da ya zo mutuwa sai ya yi nadama, sai tara 'ya'yansa, sai ce kun ga dai yadda shekaruna suka ƙare, ba da wani aikin alheri ko ƙwaya ɗaya, kuma wallahi ina tsoron haɗuwana da Allah, ina tsoron in Allah ya kama ni abin ba zai mun daɗi ba. Da haka yanzu wata dabara za mu yi ni da ku, in na mutu kar ku je ku binne gawata, ku ƙona gawar, sannan tokan ku raba gida uku, ɗaya ku je ku watsa a teku lokacin da teku yake haurowa ku watsa ya tafi da shi, ɗaya kuma ku bari sai iska ta kaɗa, ku sa iska ta tafi da ita, sannan na ƙarshen ku ajiye a ci gaba da ƙone-ƙonen girki da waye da shi. Kaga yadda nake a tarwatsan nan shi ke na yi na huta, Allah ba zai kama ni ba. Sai da ya mutu suka yi duk abin da ya sa su, sai Allah ya haɗa shi gu ɗaya. Ai fa'alul lima yurid kenan. Yace me yasa kai haka? Yace Allah wallahi na ji tsoron haɗuwa da kai ne, saboda na yi tunanin haɗuwan ba zai mun daɗi ba.
Ya ce me yasa kake tsoron haɗuwa da ni? Ya ce saboda na san irin zunuban da na yi, bayan da aikin alheri ko ɗaya. Allah ce mala'iku ku buɗe mai aljanna ya shiga, na yafe mishi. Kaga wasi'ul maghfirati kenan. Kuma kaga shi har hila yayi dabara wai saboda ya guje ma Allah kar Allah ya kama shi. Amma kuma Allah ya haɗa shi saboda Allah ya ga kyakkyawan niyyarsa na tsoron Allah ya sa har ya wuce iyaka, Allah ya ce ya yafe mishi. Ai saura kuma ka ce ka samu dabara kai ba. Saboda wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah yana ba da shi ga wanda ya ga dama ne. Saboda haka jama'a ayi azumin Arafa, ayi azumin wunin Arafa, yana da garaɓasa a ciki. Allah yana yafe ma mutum zunubin shekara 2 in yayi azumin Arafa, shekaran da ta shuɗe da kuma shekara mai zuwa. Kar mu yi sakaci, kar mu bari wannan damar ta wuce mu. Sannan wunin Arafa akwai abin da da yawan mutane ba su gane ba. Yanzu idan 10 ƙarshen Ramadan ta zo, za ka ga mutane ana ta dagewa, ana ta fitowa sallan tahajjud. Kowa abin da yake kawo shine ya zo ya baje kolin bukatunsa ya roki Allah, saboda yana so ya dace da Lailatul Qadr. To abin da jama'a ba su gane ba shine, in dai majal ne na karɓan addu'a, ka roƙa a amsa maka, to wunin Arafa yana gaba da Lailatul Qadr. Dan ita Lailatul Qadr ibada ake so ka zage dantse ka yi a cikinta. Amma in addu'a za ka yi, manzo Allah ya ce khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, mafi alherin addu'a, mafi saurin tafiya ka yi a amsa maka, annabi ya ce addu'an da aka yi a wurin Arafa, addu'an da aka yi ta a wurin Arafa. Kaga kenan ashe in dai buƙata kake da ita, to zage wanda aka yi a Ramadan ya kamata a ninka irinsa a wurin Arafa. A yi addu'a a maimaita, a yi addu'a a sake, a yi addu'a a sake. Sai manzo Allah ya ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce mafi alherin abin da na faɗi a cikin wannan wuni na Arafa, ni da annabawan da suka gabace ni, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai ta maimaita wannan a wurin Arafa, a maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A maimaita, a maimaita, sannan ayi addu'o'i. Duk bukatun da kake da shi ka mika ma Allah subhanahu wataala, kowace irin buƙata ce. Sai dai abin da nake yawan jan hankalinmu akai, zaka ga mutane yanzu inda za a yi Ramadan ta wuce, sai bayan Ramadan ɗin Allah ya buɗa maka ka yi aure, ko ka samu kuɗi, ko ka samu wani aiki, ko ka sai gida, ko ka sai mota, ko dai wani abun duniya ya zo maka, sai ka ji ana cewa wane ya dace da Lailatul Qadr, wane ya ci Lailatul Qadr. Me wannan yake nuna maka? Ashe galibin mutane ko sun fito nan tururuwan da ake zuwa yi a Ramadan ɗin ma, abin da ake duka shine duniya. Shi yasa ya zama ma'aunin mutane na cewa ka dace da Lailatul Qadr shine bayan ta wuce Allah ya buɗa maka duniya. To abin da yasa na kawo mana wannan shine mu gane mafi falalan abin da mutum zai roka a wunin nan na Arafa, wallahi shine gafaran Allah da rahamar Allah da gamawa da duniya lafiya. Ita duniya ko kayi kunci a cikinta ko ta maka kunci, in dai ka gama da ita lafiya, ka rabu da ita lafiya, to baka da matsala. Sannan kuma mu gane wani abu, shi Allah yakan iya baka duniya a kyauta, amma bai ba da lahira a kyauta. Ya za mu yi mu fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Na'am.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذءوما مدحورا.
Wa man arada al-akhirata.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن
Fa ulaika kana
وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man kana yuridul ajilata, duk wanda yake son duniya, manufarsa wannan mai gaggawan, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, za mu bashi abin da muka ga dama ma wanda muka so. Muhallin shahidin shine kaga da aka zo wajen duniya sai Allah ya ce wanda yake neman duniya, man kana yuridul ajilata, wanda manufarsa duniya ne, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, za mu bashi abin da muka ga dama ga wanda muka ga dama. Zallan nufatar duniyan, kana son duniyan, Allah yakan iya baka duniyan in ya so. Amma da ya zo wajen lahira sai ya ce wa man arada al-akhirata, wanda ya nufaci lahira, zallan nufin kana son lahira yana sa a baka lahira, ya ce a wasa alaha sa'ayaha, sai ka yi aikin neman lahira. Saboda ka ita lahira sai an mata aiki, amma ita duniya Allah na iya bata ita a bagas. Shi yasa Hassanul Basri rahimahullah yake cewa ya ma'shar shabab alaikum bil akhirati fadlubuha, ya ce ya ku dandazon matasa, ku tashi ku nemi lahira. Yace fa kathiran ma ra'ayna man talaba al akhirata fa adrakaha ma ad-dunya, saboda da yawa mun ga waɗanda suka nema lahira da suka tashi samun duniyan sai Allah ya ba su duniya a matsayin gyara. Daka ita duniya tana zuwa a matsayin gyara, amma lahira ta fi ƙarfin haka. Ya ce wa ma ra'ayna ahadan talaba al-akhirata fa talaba ad-dunya fa adrakaha ma al-akhirah. Ba mu taɓa ganin wanda ya nema duniya da ya je samun duniya aka haɗa mai da lahira ba, ba a haka. Allah baya haka. Ita lahira ta fi ƙarfinta zuwa matsayin gyara, amma duniya tana zuwa matsayin gyara. Ka nema lahira, da aka tashi baka lahiran sai a baka duniya a matsayin gyara. Amma ka nema duniya zalla a baka da ita da lahira a gyara, a'a, lahira ta wuce haka. Duk wanda kaga ya samu lahira to ya nema lahiran ne, ya yi aikin lahiran ne ya samu. Haka mu mai da hankali wajen roƙon Allah ya samar mana, ya ba mu rahama, ya mana gafara. Akwai wani cikin 'yan uwa da suka tafi aikin hajji banan nan, jiya muna magana da shi ta waya, ya ce mu akwai abin da ya lura da shi yake kula. Duk wani wanda zai ce a sa su a cikin addu'a, ya ce wallahi kashi 95 cikin 100 duniya za su ce ka roƙan musu. Galibi galibi wanda zai ce to saboda ka tafi aikin hajji a wajen tsayuwan Arafa ko wajen dawafi a samu addu'a, ce wallahi duniya zai ce ka roƙan masa. Mafiya yawa yana da wahala ka samu wanda zai ce a cikin addu'anka ka roƙan mishi Allah ya bashi aljanna. Yana da wahala, yana da wahala. Kuma haka mutane suke, eh, haka ake. Allah ya kyauta. To abu na ƙarshe shine ranar 10 ga wata akwai ibadar lahiya, wanda wannan ibadar ibada ce mai daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sunnatu abikum inda ma labba amra Allah bi dhabhi ibnihi fafadahu Allah bi dhabhin azim. Sunnar babanku ce Annabi Ibrahim, lokacin da ya amsa kiran Allah ya tashi zai yanka ɗansa, sai Allah ya fanshe shi da wani abun yanka mai girma. To kaga ita ibadar lahiya tana koya mana wani abu mai girma, shine abdahiyya, wato sadaukarwa game da bin umarnin Allah subhanahu wata'ala. Asalin ibadar layyan inda aka samo ta, ta samo ne daga sacrifice, sadaukarwa, ta yadda shi Annabi Ibrahim ya yadda ya gamsu ya sadaukar da ɗansa da ya haifa don amsa umarnin Allah. Ashe kaga akwai abin takaici, akwai abin takaici ga mutumin da Allah zai bashi umarni na ya sadaukar da abin da bai kai darajar ɗa ba ya yi lahiya, kuma Allah ya bashi dama amma ya ƙi. Wani yana da daman yin lahiyar amma ba zai ba, kamar da Sheikh Muhammad Salihu Munajjid yake faɗi. Za ka ga mutum ya zai dinga zuwa yana tambaya, yana ma hukumul udhiyya, ma hukum, me hukuncin yin lahiya, me hukuncin yin lahiya. Yace abin da yake so shine yuridu bidhalika makhrajan kai la yudhi.
Yana so a ce mai ai lahiya sunna ce ba wajibi ba ne, sai ce to ba zan yi ba, bayan kuma yana da daman yin lahiya. To da yawa kuma cikin malamai sun tafi ba akan cewa yin lahiya wajibi ne ga wanda ya samu dama. Me dalilin ku? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce man kanat lahu si'a falam yudhi fala yaqrabanna musallana. Duk wanda yake da daman yin lahiya bai yi ba, to kar ya matso kusa da masallacin idin mu, kusa da masallacin idin mu kar ya zo. Kaga wannan ai tsoratarwa ne mai girma. Duk wanda ya samu daman yin lahiya bai yi lahiya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda masallacin idin mu yake kare ya saka masa. Haka yanzu zaka ga ƴan uwa samari, ƴan uwa matasa, wani yana da wayan 700,000 a hannunsa, yana da shago mai jarin miliyan 2, miliyan 3 a hannun shi, amma ba zai lahiya ba. Eh, wai saboda me? Wai hujjansa shine shi bai aure ba, ita ce hujjansa. Wani yana jiran shi kuma na sadaka yake so fi sabilillahi, kuma yana da damar da zai lahiya amma ba zai ba. Wannan ba ƙaramin illa mutum zai yi ma kansa ba. Eh, sannan sunna ce idan mutum zai yi lahiya, to daga ranar 1 ga wata har zuwa bayan ya yanka dabbansa baya cire wani abu na kumbansa, ba kuma ya aske wani gashi a jikinsa, sawa'un gashin kai ne ko gashin mara ko gashin hammata, tun daga ran 1 ga wata har zuwa ranar da zai yanka. Sannan daga cikin sunnan yanka shine ana so duk wanda zai yanka ya yanka dabbansa da kansa in dama ta samu. Ko da mace ce za ta yi lahiya, sunna ce ta yanka dabbanta da kanta, a danne mata ta yanka. Eh, amma kaga ai mata yanzu ba sa iya yanka rago, amma suna iya yanka maza. Eh, yanka rago yana musu wahala, amma yanzu abu mai sauƙi ne ka ji an ce wacce ta yanka mijinta. Eh, wai imani ne da tausayi yasa ba za ta iya yanka rago ba, amma imani bai hana ta yanka namiji ba. To tsakaninku da Allah, da namiji da rago ne Allah ya ce a yanka? In har imani zai hana a yanka rago, ai imani ya kamata ya hana a yanka miji. To imanin da ya hana a yanka rago bai hana yanka miji ba, ai bisa ma ya amurukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. In ma akwai imanin, to wannan mummunan imani ne. Eh, shi yasa yanzu ko biki ne aka yi, aka saka hoton ango da amarya, da aga amarya ta dan ɓata rai, za ka ji ana ce ma ango, "Allah ya tsare maka wuyanka." Eh, saboda abu ne mai sauƙi. Yanzu na aje ka ji an ce ta bi dare ta yanka. Ai kuma sai an gama sai a zo a ce an yanke mata hukuncin rai da rai. Daga baya kuma sai a ce wai ta shiga cikin wanda shugaban kasa ya yafe musu. Kai Allah, ai wato in ka kalli zallan rayuwar kashin dankalin da ake a Najeriya, zallan wannan rayuwar kadai ya isa ya nuna maka wallahi akwai buƙata a yi tashin kiyama. Zallan rayuwar Najeriya kawai ta isa ta nuna a ce kawai yadda ake rayuwa a ƙasar nan, wannan ya danna wannan, na sama ya danna na ƙasa, na ƙasan su ci zalun junansu su ya su, kawai a ce daga nan shi na an hura tashi an watse. Kai ina, ai bai kamata wannan ma ya zama hankali ya kama wannan ba. Ai zallan rayuwar Najeriya nan ya isa ya nuna maka wallahi dole a yi wata rayuwa bayan wannan. Ya isa ya nuna maka dole a je a farke. Eh, kai Allah ya sa mu gama lafiya. Sannan yan uwa musulmai, duk wanda zai yi lahiya ya yi ƙoƙari ya inganta niyyarsa, kai lahiya don Allah. Don girman dabban lahiyanka da yawan naman da yawan jinin bai damu Ubangiji ba. Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Dabbobinku da kuka yanka, jinin ko yawan naman, yawan tsokan ba zai isa zuwa ga Allah ba. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Abinda zai isa zuwa ga Allah, abin da Allah zai duba shine tsoron Allahnku da yi don Allah da kai. Eh, Saboda haka in za ka yanka dabba, duk girman dabban, duk tsadanta, to kai don Allah, kai don Allah. Allah ya ji kan Professor Zubairu ma da ba da ya mutu ba. Ya ce wai akwai wanda an kawo masa rago, ya ga ragon ya yi girma, ya ce ya zaga unguwa da shi. Wai saboda ana yawo da shi ana kai ragon Alhaji wannan nan fa ba dama. To kaga wannan ai an zaga da ladan su kenan, ai an raba ladan shi. Saboda haka duk wanda zai yanka, ya yankan nan don Allah. Sannan naman lahiya idan an yanka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana na farko shine ma amala ibnu adama yawman nahari amalan ahabba ila Allah azza wa jalla min haraqati dami. Manzo Allah ya ce babu aikin da ɗan adam zai yi ranar lahiya wanda Allah yake so kamar ya zub da jini, ya yanka dabba, ya yi yanka. Shine mafi girman aikin da mutum zai yi domin ya samu kusanci zuwa ga Allah ranar lahiya. To ita wannan naman lahiyan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce in an yanka naman lahiya to ana so a raba gida uku: fakulu wa tasaddaqu wa dakhilu. Kashin farko a ci, kashi na biyu a yi sadaka, a yi sadaka, sannan ana iya ajiyewa. Mafi muhimmanci shine a ci a yi sadaka da shi, a ba mabukata. Eh, yasa Allah ya ce fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir, ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Ku ci naman lahiyan, ku ciyar da talakawa, ku ciyar da wanda ya kame bai zo ya roƙa ba ma kun san na da buƙata, ku bashi. Wanda ma ya zo ya roƙa, ku bashi. Wanda ma kuma ya zo ya yi jirwaye mai kaman wanka, kuka gane, ku bashi. Wani ya zo ba dai ce yana son a bashi naman lahiyan ba, amma dai ya tsaya ya ce kai Alhaji kukan fa Allah ya buɗa muku wallahi. Me yake so ya gaya maka shine shi ba a buɗa masa ba. Wani zai ce kai Alhaji wannan ragon nakan fa gaskiya akwai kitse. To kaga shi ma ya kamata ya ɗanɗana kitsen ai. Kaga yayi jirwaye mai kaman wanka kenan, shine wa aqimul qani'a wal mu'tar. Wani kuma zai zo ya roƙa, to ya roƙa a bashi, lisail wal mahrum. Wani ba zai zo ya roƙan ba, inda ake yanka dabban ma ba zai zo ba, amma an gane na da buƙata, shi ma a san mishi. In kuma Allah ya yi maka wadatan da za ka iya raba wa wasu magidantan raguna ko shanu, bismillah, abu ne wanda yake mai falala mai daraja. A kai ma watakila ragon na sadaka ka samu, to kai ma bayan ka samu, kai ma sai ka samar. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, inda Allah ya kyautata maka aka baka, kai ma sai ka yaga musu, kai ma sai ka yaga musu. Jama'a, babu abin da Allah yake so ɗan adam ya aikata kamar Allah ya ga ɗan adam yana farin ciki sanadiyanka. Allah ya ga wani bawansa yana dariya, yana yaƙi, yana farin ciki sanadiyarka. Allah yana son wannan. Allah ya hangi ga wani gida nan yaran gidan suna ta tsalle saboda sun ji kukan rago a gidansu. Wa ya turo da ragon? Kai ne. Kai kan aika kasa ka sayar. Saboda haka mu ribaci wannan damammakin da Allah subhanahu wata'ala ya bamu, mu tsaya mu yi aikin da ya dace, mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Eh, wannan lahiya mu inganta ta. Abu na ƙarshe da na manta da shi shine galibin mutane akwai wanda zai yi yanka amma bai yi inda ake yankan ba. Kamar yadda al'ada ta shiga cikin waya ce wai akwai wani abu wai karatun yanka. Ina jin shekara 2 ko 3 baya akwai wani bawan Allah a can ƙasa da mu. Ina zaune a gida aka zo aka ce wai ana so a zo a yanka ragon gidan Honorable Wani. Wallahi na je na same su duk sun riƙe wuƙaƙe sun tsaya, wai duk ba su iya karatun yanka ba. Kowa yana jiran wanda ya iya karatun yanka ya zo ya yanka su hau fiɗa. Wai duk ba su iya karatun yanka ba. Shin menene karatun yankan? Sai da ya gama aka ce wai a shi karatun ma bai da wahala. Ina ma karatun yanka ba wani dogon karatu ba ne. Abin da ake cewa shine bismillah, Allahumma taqabbal minni wa min ahli baiti. Shikenan, Allah ka karɓa daga gare ni da iyalan gidana. Kamar yadda manzo Allah ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Ya ce Allah, wannan ragon da na yanka, na yanka ne madadin ni da iyalaina da al'umma ta, Allah ka karɓa daga gare ni. Saboda haka a Ba wani dogon karatu ne karatun yankan ba. Abin da ake so a juyar da dabban ta fuskanci alƙibla, sannan kuma a wasa wukan da za a yi yankan, a wasa wukan. Wannan karantarwar manzan Allah ne. Fa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha wal yuhidda ahadukum shafarata wal yurih dhabihatahu. In ɗayan ku zai yanka, manzan Allah ya ce ya wasa wukan saboda ya wutar da dabban. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani bawan Allah ya take kafar kaza, yana ta gigara mata wuka, wukan ta ki shiga kuma ya ƙi sake kaza. Manzo Allah ya ce kai, a turidu an taqtulaha qatlatayn, haba kana so ka mata kisa biyu ne? Ka wasa wuka ka hutar da ita, amma ka gigara, ka gigara, ka gigara, haba ai kai ma baka kyauta ma kanka ba. Abin da ya kamata mu gane shine su fa wayannan dabbobin wallahi da ba din Allah ya hore mana su ba, kai ka isa ka tunkari bujimi ka ce da ka yanka shi, kai na ka fara. Kuma ai ka gane mutuwan da zafi malam, abin da zai sa ka ga bijimin sa yana shure-shure, ya fasa bokiti, ya karya kan famfo saboda zafin abun, kai ka ji tsoron da zai so kanka ba. Yanzu za a iya ɗaukan sanda gora a zuga ma bijimi ka ga ya ɗeba da gudu, kai a zuga ma wannan goran a gani, ai baka saka motsa ba. Ashe tun da kaga ya jure, tun da kaga bijimi na shure-shure, yana wato shura kafa, ya fasa bokiti, ya karya kan famfo, ya yi waye, sai an daure shi an daddanne shi, ya kamata ka tausaya mishi, ka bi wato hasashen wani irin zafi ya ji yasa yake wannan shure-shure. Ya kamata ka duba. In ba din Allah ya hore mana su ba, waye sai kama sa ya ce da yanka? Kai yanzu wayannan shanun da ake yawo su a ce su fito zanga-zanga, waye zai fita aiki a Bwari Kwatas na yau? Ai ba wanda ya zai fito. Amma saboda Allah ya hore mana su, sai ka ga yaro ba fulatani dan shekara 12, 13 ya tasa sanu guda 50 a gaba, duk yanda ya suna bin shi, in ya tsaya ya bi su da sanda su gudu. Ai sai horewan Ubangiji. Da haka Allah mun gode maka akan wannan. Allah ya kara mana imani, ya sa mu gama da duniya lafiya. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah shi yafe mana. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu
Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi kuma ya ƙara albarka wa rayuwa. Lallai ya gabatar mana da abubuwa yadda ya kamata mu fahimce su da kyau, kuma mu fahimci wannan lokaci ne mai tsada, kuma wato ba mamaki wa'annan kwanakin da za mu yi ya zama ba maganan ma haɗuwa da goman farkon Zulhijja ba. Watakila ni ko kai daga wannan mun bar haɗuwa da wani goman farko na kowane wata. Ba mamaki goman Muharram ma ba za ka fada cikinsa ba, bare maganan abin nan goman Zulhijjar shekara mai zuwa. Mu yi wa wayannan kwanaki guda 10 mu'amala, mu'amala ta ƙarshe, mu'amala ta ƙarshe. Kamar yadda ya faɗi, wanda yake da daman ya yi layya ya je ya yi layya. Kana da 250,000 ko 300,000 kana aje, ka daina maganar tsumulmulansu, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ba lalle ba ne ka more su. Ba mamaki kafin ka ankara mala'ikan mutuwa ya iso kanka, kuma ka je gaban Allah ya tambaye ka, yaya kana da kuɗin sayan ragon nan baka saya ba? Wanda daga cikin bayin Allah yana magana ce, yana daga cikin abun tsoro shine Allah ya titsiye ka a gabansa ya ce me yasa baka yi ba? Wannan tambayar in Allah ya wa mutum ita, wallahi abun tsoro ne. Saboda duk wanda tambaya ta zo daga Allah kansa, me yasa baka yi ba, akwai alaman za a masa azaba. Shi Allah in yayi afuwa mutum bai tambayansa, amma in kaga an ce dan me, subhanallahi. Saboda haka kana da daman yi, lokaci bai kure ba, ka je ka fidda kuɗi ka yi kawai wannan, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai mai maka da abin da ya fi alkhairi insha Allah karim. Allah ya taimake mu. Abin da aka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba da lada akai, gunda aka kuskure Allah ta'ala ya gafarta. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa.